Ashiru Mai Wushirya.
Na'am.
Shawari kyauta gare ka. Ko ta yi maka daɗi ko kar ta maka daɗi, ni na san jim kaɗan za ta zama mai amfani a gare ka. Ashiru Mai Wushirya, a biya maka umra, a biya maka aikin Makka, a kai ka Dubai, ka ɗauka soyayya ne? Sam wannan ba soyayya ba ne. Wanda yake nuna maka jin daɗi da yadda yake ɗora ka akan kashe wa'innan kuɗaɗen, yana da kyau ya nuna maka yadda ke neman su.
To a cikin ladabi na tashi zan maka wannan reply ɗin. To kai tunda baka faɗi wanda yake biya mun ba, da kai da shi ubanka ya ci uwarsa. Ka daɗe kana shiga sabgata, kai mai sa jaki ne, dabba ne, ba ƙauye ne, jahili ne kai. Ka san me yasa zan maka wannan martanin? Ka san me yasa na maka? Ai na daɗe ina ɗan ganin gifta an min sharing ɗin abin da kake yi. Kai kaga ka sako Ladiyo a gaba, ka saka Hassan Makeup a gaba, ka sako, to ubanka ne zai, to yanzu dukan mu so kake mu kulle kanmu mu kulle don uban da ya haifi uwarka? Ka san me yasa ne maka wannan abu zagin? Kana shiga sharar da ba shanu. Tunda nake a TikTok kun taba ganin na saka wani wanda yake sabga shi'unin sa na rayuwa? Banni da in kai abun banza ka in fito in maka martani. Ni wannan dan akan sa ma kake martani, shi sa kaga ban taba kula ka ba. Amma yanzu ka shigo track ina, to yanzu dan uban da ya haifi uwarka, ubanka ne taba biya min na ce maka? Ka taba jin na fito ne wani mutum godiya na ce ya biya min Saudiya? Ko ya ɗauke ni ya kai ni Dubai? Duk trip ɗin da kaga ina yi dukiya ta ce. Alake fina ne. To idan kuma Kano ta Jidda nake yi fa, in gora nake kawa, ko kuma in nazo kashin hijabai farare nake yi da haji fa, ina ruwanka? Ka zo ka faɗi iya abin da baƙin cikin ka ya nuna maka, kai tsinanne mutsiyaci ya kake don uwarka, don uban babanka, to ubanka ne yake biya mun? Inda fitowa kai kake martaninka akan irin in nayi bidiyo ko ta wata tayi batsa na fito na taya ta nayi magana, wannan kayi ba komai bane ba, ni ma na san nayi. Amma wannan ban shiga sharar shanu ba, ban taba saka wani abu a gabansa na business din wani, ko dan naga wani yana kashe kuɗi in ce masa wani abu, saboda ina yin magana ma ca za a yi bakin ciki ne. To ni maganar da kai da ca kai ina ta zuwa, ina ta zuwa, ba a san inda nake samun kuɗi ba, ba zan damu ba. Amma da ka ce wani yake kai ni, to ubanka ne ina jin yake kai ni. Waye zai ɗauke ni ya kai ni? Duk wanda ya taba kai ni ubansa ya dake hancin uwarsa. Ka ji tsinanne, wai kai ni, wai kai ni. Kawai ku Allah ba zai taɓa yi wa mutum ni'ima ba sai kun fito kuna Sadiya Haruna ko sako ta a gaba. Ta tafi ta yi me ta sai da oda, to don uban ku in sai da abin da ya fi oda ma ai tawaci. Ai na gama ibadar da nake dama. Dama ai sati 2 ne ake yin umara, ni ko sati 4 na ɗiba, in na gama dan yi shi'uni na. To ka sani ko ina tafiya da kullun kayayyaki na ina siyarwa, ku san ciki da mutum saboda bakin ciki ne a gaban ka, baka ce ba a dai sani ba ko business kake ba, a ce gashi kai dai kawai ka zaɓi site ɗaya, wai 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 nan gaba za ta yi min, wato nan gaba zan yi nadama, wanda yake bani zai mutu. To don ubanka tai dai da ka taso a wannan rashin sa'ar, a nan zaka dawwama. Ni ko da ka ga na kai irin wannan, ba ruwana da irin wannan abubuwan, wai mutum ya abu in fito ina wannan ɗinsa. In ka ƙara shiga sabgata sai na ci nonon uwarka ɗan tsinanniya, shege mutsiyaci. Wai wani wai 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 wanda ike kai ni, babanka ne to yake kai ni. Ƙarshe dai ka zo ka ce za ka yi wata zance a kan zancen, to ubanka da kai da zancen duk kun ci uwarku don kutumar ubanka. Shege ɗan ɗan yar bodin ɗin bura uba tsinanne. Ka ji wani zai fito kuma ya mun wani wai wai wanda ike kai ni. To ni kan maka ce ana ina ta shi'uni da dukiya ba a san inda nake samo ta ba, ni wannan ya fi burge ni ma. Ka daɗe baka faɗa ba, duk laifin da kaga dama ɗan adam zai ɗauko ya ɗora akan ya ce shi nake ina samun kuɗi, ni na yadda. Amma ka fito ka ce wai wai ga wanda yi min, to shi wanda yi min don uban babansa i fito ice min shi yayi min, in ya so sai ida da ni, ai na ga hanya sai in koma. Shege tsinanne fakiri, tunda na san ka a haka kake. Da kake ta martani akai na kaga ban kula ka ba ko? Saboda kana yi ne akan irin bidiyoyi na wannan, amma in ka shigo cikin track ina na business din rayuwata sai na ja da baya. Dan shegiya. Kai ya haƙuri ma, Allah baka haƙuri. Ya haƙuri, na san damuwarka, ya haƙuri. Turo ofe ɗinka. Amma idan zaka irin wannan kai ma ka ɗan dinga sa wannan a ƙarshe, irin ka ce to duk da dai bamu san me kake ba, me kake yi, ni kuma ka sa mutane a kokonto ka ce ma Allah kaɗai ya sani, ko ni ma ka ce Abujan nake zuwa, kawai zance ya ƙare. Amma ka fito kana wannan abu haka, kana ta abu kamar ka ne aka ya haƙuri. Ya fa girme ni kuma duk na tashi ne mai wannan zagi ni ma dai. Astaghfirullah. Ya haƙuri, sharrin zuciya ne, amma Allah ba zan goge bidiyo na ba.
Rabu da masu faɗan nan da Allah. Duk rashin aikin yi ne, wallahi haka ne, wallahi haka ne. To yanzu yayin salatin manzo ma ake yi, yanzu ba yayin hayya hayya ake ba. Yau yayin salatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ake. Wannan tarihi da zan sa muku, kowanne musulmin duniya ya kamata ya san shi.
Har wanda ba musulmi ba ya kamata ya san wannan tarihi. Ku saurara ku ji.
Yau, assalamu alaikum al'ummar duniya. A wannan maktaba da kuke gani, a nan ne Allah ya ceci duniya da lahira. A nan ne aka haifi shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Da sunan Reality Family Show, muna roƙon duk wanda ya ga bidiyon nan ya yi ma Annabi salati kuma ya yi sharing ɗin shi, a ƙara yi ma Annabi salati saboda baiwar da Allah ya ma duniya, ceton da Allah ya mana, Allah ya azurta mu. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bizalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. To anan ne aka haifi shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam. Muna matukar farin ciki, muna gode ma Allah, muna roƙon duk wanda Allah ya bashi ikon zuwa ba, Allah ya bashi ikon zuwa. Kuma duk wanda ya zo maka zai iya zuwa wannan maktaba. Sun maida shi labirari yanzu, wuraren da ake ajiye littattafai, amma nan ne inda aka haifi shugaban halitta kamar yadda tarihi ya nuna. Allah ya ba kowa ikon zuwa wannan wuri mai albarka. Mun gode ƙwarai da Allah a dinga bibiyar shafin Reality Family Show. Muna yawo don mu waye mu mutane da kai akan tafiye-tafiye a ƙasashen duniya a duk inda suke. Kana.